Wani matashin jami'i, ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an tsaron da suke tsare da gidan yarin da abin ya faru a cikin ƙasar Nijar, bi ma'ana dai aka yi batarnaƙa tsakanin sojoji da kuma jami'an gidan yari, wanda har waɗansu 'yan ta'addan suka samu suka fita, ya fito ya yi bayanin yadda abin ya faru. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Wani matashin jami'i ya fito ya bayyana gaskiyar abin da ya faru a dangane da harin da aka kai a Kutukale, wanda wannan lamari ya yi matuƙar ɗagawa 'yan ƙasar Nijar ɗin hankali. Sai dai ba wannan ne abin da zai baka mamaki ba, ta yadda mutane suke ta yada labari na ƙarya da kuma jita-jita wanda aka gaza samun wani labari su shishi guda ɗaya na gaskiya. Wanda sai a daidai wannan lokaci wannan matashi wanda yake ganin cewa da shi ne dukkanin abubuwan da aka yi taraliyar da aka ɗiba tsakanin 'yan ta'addan da su da shi ne a ciki, haka zalika zai iya faɗan gaskiya al'amari. Kamar yadda ake bayyana cewa gawar 'yan ta'adda kusan kimanin mutum 60 aka kashe, to fa lalle wannan zancen ƙarya ne. Mutanen da aka kashe akalla ba a ƙasar ba sun kai kimanin guda 100. Haka zalika sun nemi ceto wajen al'ummar gari, al'ummar gari su ma sun ɗauna su matakin a hannayensu, wanda suka dinga kashe 'yan ta'addan da kansu. Haka zalika suna bayyana waɗanda suke ɓoyewa a ɗakunan mutanen garin. Hakika wannan al'amari ya yi daɗi. Akwai kuma waɗanda su ma suka shiga ruwa za su gudu, wanda kuma aka bi su, su ma aka buɗe masu wuta, kuma kwale-kwalen ya juye da su. Wanda kuma nan take sojojin Burkina da Mali suka kawo su ma ɗauki a dangane da wannan al'amari da yake faruwa, kasancewar sun kasance a cikin ƙungiya ɗaya ta tafiyar AES. Wannan shine gudunmuwar da ya kamata a ce dama sun kawo Nijar ɗin a daidai lokacin da abin yake faruwa. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan gaskiyar sahihin bayanin abin da ya faru a wannan gidan yari na Kutukale, wanda aka gaza samun wani labari tsayayye guda ɗaya wanda zai je wa al'umma domin su ji, sai dai labarin cewa an kashe jami'an tsaro na gidan yarin waɗanda suke tsaronsa. Ba a bayyana inda aka kashe 'yan ta'addan da suka zo su fece da waɗansu 'yan ta'addan ba. To lalle wannan shine gaskiya al'amari. Su ma kuma jami'an tsaron an kashe su, amma an fi kashewa su kansu 'yan ta'addan mutane. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.